Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Saboda haka wannan labari mu a gurinmu kamar labari ne na 'yan social media, babu shi.
Hatta na jikinsa, 'yan uwansa, bai taimaki kowa ba, to shi yasa muke godiya.
Dama ita jam'iyyar APC kusan haka take, yanayin yadda za ta zo da maganganu.
Waɗannan da ma sauran batutuwa na siyasa za su zo muku ta cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Gazali Yakubu ne ke fatan kasancewa da kuta cikin wannan shiri na Hangen Dala, shirin da kan yi nazari kan hange da ma'abuta siyasa kan yi wa harkoki da suka shafi jagoranci ƙarƙashin mulki na dimokuraɗiyya, domin shaidawa duniya tunaninsu akan hasashe da suka yi, inda dai dokar ƙasa ta yi tanadi. Yayin da ƙungiyar shugabannin jami'ar NPP a jihohin ƙasar nan ke neman Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya yi wa duniya bayanin kyakkyawar alaƙa da ke tsakaninsa da jami'ar APC mai mulki da ya miƙa wa takardar saki a baya. Martani na ci gaba da bayyana game da shugabancin APC ƙarƙashin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wata sanarwa ta baya bayan da ƙungiyar shugabancin jami'ar NPP mai kayan marmari ta fitar game da kallo da take yi wa zaman Kwankwaso cikin jam'iyyar, ta ce ya zame madugun tattare ko matsansa, tare da bayyana dalilai dalla-dalla game da alaƙa da ke tsakaninsa jam'iyya mai mulkin ƙasa. Shugaban ƙungiyar Sunday Ogini dai shine rattaba wa takardar hannu, yana mai cewa duk wani rikici da aka gani a cikin jam'iyyar NPP, ko kafara ba za su yi ba, yana da nasaba da Kwankwaso. Wata hujja da ƙungiyar shugabancin jam'iyyar ta fitar kan ƙudurinta shine watsi da martanin rushe shugabannin jam'iyyar a jihohi bakwai da suka haɗar da Ekiti, Enugu, Niger, Kaduna, Katsina da Rivers da kuma Zamfara. Bisa sharɗin cewar ba wai Kwankwaso ba, hatta makusantansa a cikin kwamitin zartarwar jam'iyyar babu wanda ya taka wata muhimmiyar rawa wajen ciyar da jam'iyya gaba. Baya dai ga kwanci zani da jam'iyyar ta yi wa ɗan takararta a jihar Ogun a kakar zaɓe ta gwamna ta bana, zaɓen da ya gabata, kan batun asali da asalar inda gwamnan ya fito. A saboda haka ƙungiyar shugabannin jam'iyyar ƙarshen Sunday Oginni ta buƙaci shugabancin jam'iyyar na ƙasa ƙarƙashin Dr. Boniface Arebarom da ya gaggauta dawowa cikin hayyacinsa, kada ƙaunar da yake Kwankwaso ta jawa jam'iyyar babban tabo da zai gagara warkewa. Sai dai uwar jam'iyyar a nan Kano ta ce ko a jikinta wayan tsikar kausa. Honorable Nuhu Yan Kaba dai shine kakakin jam'iyyar a nan Kano, ya shaida Amin Rabi Jayan matsayinsu akan matsayin iyayen jam'iyyar na ƙasa.
Wannan labari da ka faɗa a bakinka na jishi, sai kuma na gani a kafar sadarwa ta social media. Saboda haka wannan labari mu a gurinmu kamar labari ne na 'yan social media, babu shi, babu alamarsa. Yadda ka gani mu ma haka muka gani, ba mu yi mamaki ba, saboda 'yan adawa sun razana da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, musamman ma tun da ya ƙi karɓar kujerar minista da suka yi masa tayi da ita. To sun tabbatar ya nuna cewa yana tare da talakawa kuma shi ɗan kishin ƙasa ne. Wannan na iya tayar musu da hankali, ganin cewar sun kitsa wani abu wanda za su kaɗar da hankalin mutane kuma akan ingancin Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Gaskiya ba mu da labari. Kuma abin da nake so in gaya wa al'ummar jihar Kano da ta Najeriya gaba ɗaya shine Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso karansa ya kai tsaiko a siyasa a ƙasar nan. Saboda haka duk irin wannan soki burutsu ba abin da ba za a iya yi ba domin ganin cewar an dakusar da tauraron sa da yake haske. Kuma idan mutane ba su manta ba, shi kadai tilo wanda ya tsaya ya kawo tarnaki a ga siyasar Najeriya ta kiki kaka. Kuma kowa ya sani a arewa dai ba wani gwarzo yanzu a siyasa wanda karansa ya kai tsaiko fiye da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, wanda ya tabbatar cewar duk gwamnatin da za a kafa sai da haɗin kansa da kuma goyon bayansa, duba da nasara da ya ci a jihar Kano da kuma nasara da ya ci a takara da yi ta ƙasa baki ɗaya, da inda ya samu ƙuri'u a dukkan jihohin Najeriya, ba inda bai samu ƙuri'a ba. Saboda haka mutane su sha kurumin su, kuma in Allah ya yarda mu wannan rashin sunansa a cikin ministoci nasara ce a gare shi da kuma jam'iyyar mu. In Allah ya yarda, da yardar Allah ba za mu shiga wannan gwamnati mai cakwakiya ba, saboda in Allah ya yarda muna sa rai 2027, tun da falle ɗaya Bola Tinubu zai yi, da yardar Allah a zai yi handin oba ga Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Honorable Musa Nuhu Yan Kaba, mai magana da yawun jam'iyyar NNPP a nan Kano. Wannan sanarwa dai yana zuwa ne a wani zamani da abin da ke wakana cikin jam'iyyar APC mai tsintsiya ke ɗaukar hankali. Sha'anin mika shugabancin jam'iyyar da dattawa suka yi ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma kai komo kan batun naɗin ministoci a gurbin da jihar Kano ke da shi na mutum biyu. Yanzu haka dai an sauya sunan matashiya mai jini a jika Maryam Shetty da tsohuwar kwamishiniyar ilimi mai zurfi Dr. Mariya Mai Riga Muhammad Bunkure. Babban burin da jam'iyyar ta sanya gaba dai bai wuce baiwa 'yan ƙasa mamaki kan salon shugabanci da ta da shi ba. Shugabancin da yanzu haka 'yan ƙasar ke ɗanɗana kudarsa a kansa.
Alhaji Ahmad Saro dai shi ke rikon kujerar kakakin jam'iyyar a nan Kano, yana cikin makusanta da suka halarci taron da jam'iyyar ta gudanar har aka baiwa Ganduje wannan mukami.
Ko babu komai ya nuna a fili da Abdullahi Ganduje ya zama mutum ne na gari, dukkanin hassada da ake yi masa da cin mutunci da kuma ƙoƙarin lalata masa suna, to Allah ya daga sunansa. Ko babu komai yanzu dukkanin makiyansa ya yi musu nisa, kuma alhamdulillah dama a cikin rayuwa irin wannan al'amarin ake so ya zamanto kai zuciyarka kyakkyawa ce, kana iya ƙoƙari ka yi abin da yake daidai. Da haka mu mun sa rai yanzu ko babu komi yanzu APC jihar Kano ta samu tagomashi, kuma za mu samu ɗaukaka a jam'iyyance, domin da muka yi zarra ga su abokan siyasan mu na NPP shine mu ne muke da gwamnatin tarayya, kuma gashi daga cikin irin wannan abun alheri har ma 'ya'yan jam'iyyar sun fara rabauta da ministoci, kamar yadda kana ji dai a yau an ɗauko Dr. Mariya Bunkure, kwamishiniya ce ta ilimi mai zurfi da ke nan jihar Kano. To irin waɗannan abubuwa su ne amfanin abubuwan da za mu dinga amfana, za mu fara samu a cikin tsarin da shi mai girma Ganduje Allah ya mai da shi wannan mukami na shugaban jam'iyya na ƙasa baki ɗaya.
Amma honorable, wasu na cewa misali gyaran jam'iyya ana ganin kusan ana farawa ne daga ƙasa, wasu kuma suna ganin kamar wato nan jihar Kano ma kusan ta gagara kamar a wato gyara ta har a kai ga cin zaɓe, wanda ana ganin kamar rarrabuwar kai ma shine ya bayi ga abin da ya sa aka faɗi zaɓen da ya gabata. Anya ba a ce akwai aiki ja ba misali a gaban ku?
Ganduje ɗan demokuraɗiyya ne. Maganar a ce wai mun kasa yin wani abu, mun ci zaɓen mu ja'in kamar da ka sani, dan muna kotu ne ba ma digesting abubuwa.
To amma ba tare aka zama ɗaya ba idan muka yi la'akari da kalaman jigo a jami'ar NNPP Alhaji Aminu Jahun da ke ganin idanun APC rufewa ya yi har ta miƙa Ganduje amanar jagorancinta a wannan lokaci da ake cikin tsanani.
A gaskiya ina mamakin yadda APC ta ba wa Ganduje shugaban jam'iyya. Wannan yana nuna a fili jam'iyyar APC ba ta neman ci gaban Najeriya. Wannan ba daidai ba ne, wannan kuma ba zai kawo mana ci gaba a Najeriya ba. Kuma na tabbata yadda ya rusa jihar Kano ya rusa APC haka. Sannan a rashin karɓar ministan Kwankwaso a gwamnatin Tinubu, babu shakka wannan alkhairi ne. Domin idan dai irin su Ganduje za a mai da su a ba su shugaban jam'iyya, babu wani dalili da Kwankwaso zai yi alaka da jam'iyyar APC ma da gwamnatin Tinubu.
To kenan ita jam'iyyar ta APC ba ka mata fatan alkhairi kenan, duk da cewa ta take mulkin kasa, Alhaji Aminu, hatta jihar ka APC ke mulki, anya ba tsoron kuka da nagarta irin ta Ganduje ba shi yasa kake wannan magana?
Gaskiya ne APC take mulki. To zaka hada ingancin Malam Umar Namadi da na Ganduje, ko zaka hada ingancin gwamnan da ya tafi Muhammadu Badaru Abubakar da na Ganduje? Ai ko ba komai mutumin da aka kama shi kiri-kiri saboda gatan da yake da shi a Najeriya kasa hukunta shi, kuma yanzu a ɗauke shi a can ban shugaban jam'iyya na kasa. Wannan kuskure ne, wannan ba daidai ba ne. Babu yadda za a yi Najeriya ta gyaru inda da irin waɗannan mutanen.
Alhaji Aminu Jahun kenan, jigo a jam'iyyar NNPP mai kayan marmari a jihar Jigawa. Batu ne da ke fuskantar fashin baki da bangarori, inda Adamu Lai Karkasara ke cewa kulawar da gwamnatin APC ke biya al'ummar Kano kaɗai a kunshin gwamnatinta shine fa babban abin dubawa.
Jam'iyyar APC a jihar Kano, Allah yana ta bata dama a gwamnatin tarayya. Mun samu manya-manyan mukamai waɗanda za mu yi alfahari da su. Fatanmu Allah ya sa duk wanda ya sa mukamin ya yi amfani da shi wajen bautawa ƙasa da kuma hidimtawa al'ummar Kano, musamman 'yan jam'iyyar APC da suke kuka can da can na rashin kulawa, na rashin kaza. To muna fata wannan mukamai da aka samu za su zame mana farin ciki da kwanciyar hankali. Satin da ya wuce muka taya wasu 'yan majalisu murna bisa dama da mai girma shugaban majalisar wakilai ya ba su da kuma mukamai da mai girma Sanata Barau Jibrin ya bayar a ofis ɗinsa. Yau kuma an wayi gari an ba da ministoci guda biyu, wanda a baya an sa mai girma Injiniya Abdullahi Tijjani Muhammadu Gwarzo, wanda uba ne, jagora ne, dan siyasa ne grassroot, wanda ba wani mai fargaba ko mai ɗarɗar game da sahihancin Abdullahi Tijjani Muhammadu Gwarzo, kuma ana kyautata mata zaton zai abin da ya kamata. Sannan a baya an naɗa Maryam Shakti, duk da an samu canji, yau an mai da sunan Dr. Mariya Bunkure, wanda ita ce ta replacing din Maryam Shakti. To muna fata wani abu da ya faru ya zame wa mutanen Kano kafara. Ita Hajiya Maryam Shakti, Allah ya musanya mata da alkhairi. Ita kuma Mariya Bunkure, Allah ya dube ta ya yi ba ta damar riƙe wannan amana. Sai kwankar da muka samu shugaban jam'iyya na ƙasa, mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. To muna fata wannan mukamai da aka samu ya zama darasi wajen haɗa kai da kawo Kano ci gaba, kar ya zama dama ce wadda za a zo a daɗa ƙirƙirar wani abu wanda zai jawo jam'iyyar APC matsala a jihar Kano.
Adamu Abdullahi Karkasara, jigo a tafiyar Sanata Barau I Jibrin a jam'iyyar APC.
Mukami ne da gidajen imanin jam'iyya suka fara bayyana jin daɗin su game da samun sa, inda tsohon ɗan majalisar jiha ƙaramar hukumar Bunkure kuma ɗan kwamitin yaƙin neman zaɓen Ahmed Bola Tinubu, Honorable Muhammad Ubagujiya, ke zuwa da saƙon godiya madadin gidan da yake tsuguni.
A madadin chairman caucus na karamar kuma Bunkure, Alhaji Uba Muhammad Gurjiya, da mataimakinsa Alhaji Yusuf Kumriya, da jagoranmu Profesa Yahaya Isa Bunkure, shugaban karamar kuma Bunkure Umar Dawo, da shugaban jam'iyya Alhaji Rabiu Halluru Gurjiya, da shauran shugabancin jam'iyya, shugabancin caucus, da shauran jagorori maza da mata na karamar kuma Bunkure, da jagorancin mu Rano Bunkure Kifiya, da jagorancin mu na Kano ta Kudu, da kuma uwa uba al'ummar jihar Kano, muna mai girma shugaban jam'iyya Dr. Abdullahi Umar Ganduje murna na zama shugaban jam'iyya da kuma jagoranci da ya yi na samun manya-manyan 'yan siyasa mutum biyu a wannan jiha suka zama sun zama cikin ministoci na wannan ƙasa, da 'yar uwanmu kuma yayarmu kuma abokiyar gwagwarmaya na siyasa, tsohon kwamishiniya wacce take ba da gudunmawa ɓangaren lafiya, Dr. Mariya Mahmud Bunkure, da kuma Aruwa Baba Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo, murnar kasancewa a cikin ministoci. Allah ya sa laya keken rufi, Allah ya saka alkhairi. Kuma ba abun da zamu ce da Baba Tinubu a wannan irin gudunmawa da ya bayar. Wato Kano ta Kudu tana cikin da maraici, muna ta kuka, amma yau Allah ya share mana kukanmu, Baba Ganduje ya share mana kukanmu, shi ma Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasar Najeriya ya share mana kukanmu da muka samu minista a wannan lokaci da muke cikin yanayi wanda muke ƙoƙari Allah ya kawo mana 'yan siyasa su taimaki al'ummar jihar Kano, su taimaki Najeriya, su taimaki jihar Kano. Mata, ina taya kuma na wannan jiha.
Honorable Muhammad Ubagujiya kenan, dan kwamitin yaƙin neman zaɓen Ahmed Bola Tinubu. Haka aka yi yankin karamar hukumar Dawakin Kudu, Abdulwahab Ayuba Oyoyo ke cewa sun ji daɗin abin da ya samu jami'ar APC a Kano, ga tilin mukamai ga kuma jagorancin jam'iyya a ƙasa.
Yau Abdullahi Umar Ganduje shine shugaban jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya. Kaga ya zama mana dole mu tashi mu ɗaura ɗamara domin kawo masa ƙananan hukumomi 44 a zaɓen ciyamomi. Don haka zan tafi ƙaramar hukumar Dawakin Kudu na kirawo Alhaji Sani Umar Falanti, Falantin dole, jigo a gidan mai gidan ruwa, na kirawo SA makabarta Alhaji Hamisu, Alhaji Rabi Itamo, na kirawo Kabiru Ali, Kabiru na Lalo, Kabiru na Murtala Sulagaro, na tafi Daginawa na kirawo Bashir Haruna Daginawa. Wa'annan zakakuran matasa ya kamata ku ɗaura ɗamara yanda kuke ɗauko dukiyarku ta kasuwa kuke taimakon 'ya'yan jam'iyyar APC maza da mata, manya da yara. To ga wani yaƙi nan ya taso mana daga mazaɓar Tamburawa, Alhaji Amman Ahmad garkuwar Tamburawa ya furta cewa zai yi takarar ciyaman a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Wannan dalilin yasa na ga ya tafi police station ya gyara masallaci Hamsa Salawati. Ka duba ba, yau shekara guda kenan 'yan jam'iyyarsa na NNPP suka je ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a mazaɓar Tamburawa a Salbes, sama da mutum 5,000 suka je suka taro wannan bawan Allah garkuwar Tamburawa. Ka duba ranar da aka yi naɗinsa, wanda irin mutanen da suka taru a Tamburawa. To ya zama mana dole, ya zama mana ƙalubale, duk mutumin da yake yin alheri ya zama dole mu tare shi kada i shigo cikin wannan lamarin namu ya yi mana tumu-tumu a zaɓen ƙananan hukumomi. Tunda Abdullahi Umar Ganduje shine shugaban jam'iyya, ku yi amfani da damar ku da kuke taimakon 'ya'yan jam'iyyar APC domin mu baiwa mara kunya.
Matashi Abdulwahab Ayuba Oyoyo daga yankin karamar hukumar Dawakin Kudu. Karamar hukumar da Honorable Muhammad Adamu ke cewa ya amsa kiran al'ummar ta domin tsaya musu takara a kakar buƙata ta nan gaba mai zuwa.
Na farko dai ni dan Dawakin Kudu ne, kuma duk abin da nake ƙoƙari bai wuce ci gaban karamar hukuma ta ba. Abin da nake ta addu'a, jama'a da suke duba yiwuwar idan na karɓi takara, in Allah ya sa na ci nasara akan zaɓe, zan musu abin da suke ganin kan cewa zan iya yi. Farko zan ce na gode a wannan. Na biyu kuma, a shar'ance laifi ne jama'a su yi maka tayin a wani alheri ka ba su kunya. A wannan gaba na yi shawara da mahaifiyata kan cewa ga irin kiraye-kiran da al'umma suke yi. Babban abin da ya burge ni, mahaifiyata ta yi min addu'a, ta nuna goyon baya akan na ansa kiransu, wani ba da wani ɓata lokaci ba muna ganin hakan cikin yadda Allah zai iya yiwa. Ƙudurin da nake da shi akan al'ummar Dawakin Kudu gaba ɗaya bai wuce na irin tarbiyyar da na gani akan jagorina ba. Domin ni a siyasa tun da na fara ɗan siyasa ne ni, ina bin siyasa, amma ban taɓa nuna kaina a matsayin ina buƙatar wani mukami ba. Kuma duk inda Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake a siyasa ban taɓa tsallakewa ba. Abin da zai Bani sha'awa a wannan karan har na fito, saboda na san gwamnati ta adalai kuma za a yi adalci, wanda duk mutumin da izo bai adalci ba za su ga gurin baya ba. To ƙudiri na shine bu manufarsu, na san za su yi adalci ga jama'a, ni ma kuma zan wa jama'a adalci cikin yarda Allah. Sako na ga al'ummar Dawakin Kudu, ba sha'awarsu ko kuma da tunaninsu da suke nuna na kuɗayen fito takara ba, ina son su dage da addu'a. Idan fitowar ta alheri ne a Dawakin Kudu, Allah ya tabbatar da ita. In kuma ba alheri ba ne, Allah ya canza mafi alheri ga Dawakin Kudu gabaki ɗaya.
Honorable Muhammad Adamu guda cikin zawarawa da suka bayyana buƙatar su ga al'ummar kamar hukumar Dawakin Kudu. Wani babban labari da ya ɗauki hankali a wannan mako shine batun motsi da ƙungiyar kwadago ta ƙasa ta yi game da nuna hamayyar ta kan manufofin gwamnatin tarayya na tsanantawa al'ummar ƙasa. Guda cikin dattawan 'yan siyasa Alhaji Sani Garka ya ce dole a yaba wannan ƙoƙari.
Allah ya muku albarka. Kun nuna ku kuna ƙaunar dimokuraɗiyya ta ɗore. To haka muke son mutane. Sai na biyu, Abba.
Na'am baba.
Wato ina yabawa sanatocinmu na Najeriya domin me da suka karɓi ƙungiyar ƙodago hannu biyu, to kun nuna mana ku sanatocinmu masu ƙaunar demokuraɗiyya ne, kuma na kuna son demokuraɗiyya ta ɗore.
Amma baba, duk da zargin da ake wa ƙungiyar kwadagon, ta ce za ta yi yajin aiki, ta janye, ta ce za ta yi zanga-zanga, zanga-zanga kuma ta yi ta kwana ɗaya, wanda ana ganin kamar bata isa ba.
To ai wannan na gani da idona wanda haddani a jiki, na yi zanga-zangar, na raka su gidan gwamnati, kuma sun je sun miƙa wa mai girma gwamna ko kansu, kuma ya ɗauki alkawari shi ma zai tura wa shugaban ƙasa. Kuma su ma majalisar dattijai a ƙarƙashin jagorancin Ali Ndume sun karɓe su hannu biyu, kuma sun yi alkawarin za su miƙa wa shugaban ƙasa, shi kuma sai mu ga abin da yake nufi.
Amma fa baba, zargin fa ƙungiyar kwadagon ma ake da cewar sun karɓi wani abin sun janye ita wannan zanga-zanga.
A to ai a gun musulmi zargi haramun ne, domin Allah ya ce kada kayanku ya bincike ai. Kuma Abba.
Na'am baba.
Wato abun mamaki, jiya mutanenmu da suka je Mai Gatari sun gaya mana ita kasuwar daman kusan ta 'yan Nijar ce, akan boda take. Mu 'yan Najeriya kayi ɗaya ne muke zuwa, amma kayi biyu a cikin kayi uku 'yan Nijar ne, to mutum ɗaya bai zo ba.
Me jawo?
Ɗaya, mai girma sabon shugaban ƙasarmu ya yanke musu wuta. Nijar kuwa da Najeriya tun daga lokacin Sardauna da Diori Hamani na Nijar muke zumunci. Har ma wata waƙa aka yi ana cewa Najeriya da Nijar daidai muke. To haka ne, domin me akwai auratayya musamman mu na arewa. Abba.
Na'am baba.
Ni ɗin nan wallahi na auro 'yan Nijar, yanzu aka tana gidana, 'ya'yanta 10 a gidana, banda jikoki. To ni ina kira da mai girma Bola Tinubu kamar musu da nefa.
Dattijo Alhaji Sani Garka kenan ɗan Batta da yankin Santoriya ta Arewa. To da yake tsohon ya taɓo batun abin da ke faruwa a makota, za mu ɗan yi waige kan abin da ya wakana zuwa yanzu. Zuwa yammacin Juma'ar nan dai Rasha ta fidda gargaɗin kada ya amfani da ƙarfin sojin ƙetare wajen turasa al'ummar ƙasar Nijar ban abin da suke ganin ya saba da ra'ayinsu. Yayin da ya rage ƙasa da awanni 48 Najeriya da abokanta su zartar da matakin ƙarshe a kan ƙasar matuƙar soji ba su dawo da mulki hannun Muhammad Bazoum ba. Tuni dai shi ma Bazoum ɗin ya aike wa ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS da ƙasar Amurka da ta tarayyar Turai EU cewar sojojin ƙasar sun yi garkuwa da shi bayan ƙwacen mulki tun a ranar 26 ga watan jiya. Wanda tuni sojojin ƙasar Nijar suka kori jakadun ƙasashen Amurka da na Faransa da Togo da kuma Najeriya. Akan wannan Dr. Abdulsalam Muhammad Kani ya tsokaci kan dalilai da ke janyo juyin mulki a ƙasa.
Aƙalla ƙasashe guda shida, kuma duk gaba ɗayansu idan ka bi su ka ji jawaban da aka faɗa sanda aka hamɓarar da gwamnatocin, magana suke akan matsi na tattalin arziki, rashawa da cin hanci, asara na rayuka al'umma da makamantansu. Kaga kenan a nan wajen sai mu ce lalle akwai buƙatar shugabanni musamman a ƙasanmu Najeriya a yi taka tsantsan, domin in ka kalli matsin da al'ummar Najeriya muke ciki na tsadar rayuwa, rashin ayyukan yi, talauci da ya mana katutu da abubuwa iri daban-daban, rashin tsaro da makamantansu, zan iya ce maka duk waɗannan ƙasashen ba inda suka kai Najeriya yanayi na rashin jin daɗi da muka tsinci kanmu a ciki. Kuma dama Sheikh Usman bin Fodiyo yana faɗa cewa mulki a cikin kowace al'umma yana tabbata inda adalci, yaƙi ko juyin mulki abu ne da ba shi da daɗi. Duk lalacewar dimokuraɗiyya ta fi mulkin soja.
Dr. Abdulsalam Muhammad Kani kenan, masanin tattalin arziki a Jami'ar Ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke Kano. Sai dai wani abu da ke zama tamkar watsa ƙasa a idanu, jakadiyar Nijar a ƙasar Faransa Aisha Bula Makane ta ce babu inda za ta je, domin ita har hazar yanzu ita ce jakadiyar Nijar a ƙasar Faransa ƙarƙashin mulkin Bazoum. To wannan kenan. Idan muka da nan Kano, kamar yadda bayanai suka gabata, tuni gwamnatin tarayya ta mai gurbin sunan Maryam Shetty da na Dr. Mariya Mai Riga Mahmud a matsayin minista a kunshin gwamnatin tata. Misali da ta fara samun fassara daga matasan NNPP irin su Yusuf Anji Badawa.
Ina taya al'ummar jihar Kano alhini da kuma dangin wannan Maryam Shetty bisa wannan abubuwa na magana biyu da jam'iyyar APC ta yi wa al'ummar jihar Kano, sannan ta yi wa iyalan wannan baiwar Allah. Dama ita jam'iyyar APC kusan haka take, yanayin yadda za ta zo da maganganu za ga cewa yau a ce kaza, gobe a ce kaza. So wannan mu a gurinmu 'yan siyasa ba kusan abu ne ba ba, tunda tun kusan 2015 lokacin da aka zaɓi Buhari, za a ga cewa yau ya fito ya ce wa al'ummar Najeriya ga magana, gobe kuma za ka ji ya canza ta. Sannan an zo an zaɓi wannan shi ma Bola Ahmed Tinubu, yau ya ce kaza, talaka ya haƙuri ya kaza, gashi dai yanzu ta faru ta ƙare. Alkawari an zo an yi wa al'ummar jihar Kano, kuma an zo daga baya an canza an ba wata.
Amma ana ganin wadda aka canza din wai ita ma 'yar jihar Kano ce, kuma batu ake dama na cancanta.
To in 'yar jihar Kano ce ma dai, ai bai dace ba a ce an yi magana biyu. Tun da farko waccan matar an fito da list ɗinta, duk jama'a suna ta taya ta murna, daga baya kuma an zo an canza. Wannan ba daidai
Jin wasu suna ta ƙorafi akan cewa kamar bata kai matsayin da za a bata ba.
Ta kai mana, lokacin da ta bi su tana gwagwarmaya, me yasa lokacin ba su dakatar da ita ba, sun ce bata kai matsayin da za ta bi su su yi gwagwarmaya ba? Wannan tsari ne na jam'iyyar APC wanda dama haka ta yi ɗau alkawarin za ta ke yi wa mutanen Najeriya, kuma gashi mun.
Wai ku ji da rikicin ku na cikin gida da aka ce jagoran ku na ƙasa a yanzu haka kusan an matsa masa lamba na cewa ya rubuta takardar ritaya.
Ni da wannan ma nake yaba gwamnatin jihar Kano. Babu shakka Excellency Abba Kabir Yusuf kayi abu wanda kusan mu al'ummar jihar Kano dama don haka muka zaɓe.
Matashi Yusuf Anji Badawa daga jami'ar NNPP a nan Kano. To amma nasa ɓangaren Mustapha Muhammad Tinubu marhaba yake yi wa gwamnan Kano Abba Kabir daga dawowa daga ƙetare, har ma ya fara zagayen ayyukan da ya bari kafin tafiyar tasa.
Muna mai girma gwamna barka dawowa daga London da wannan dawowa da ta yi mana farin ciki. Yana dawowa ko huta bai ba ya fara kewaye ayyukan da ya dasa a jihar Kano. Wannan abu ya yi abun farin ciki, Allah ya saka da alkhairi. Duk da dai tun a Abuja mun tare shi mun masa barka da zuwa. Sannan ba babban abin jin daɗi da al'ummar jihar Kano da suka ji daɗi, mai girma gwamna ko awa ɗaya bai yi a gidan gwamnati ba ya fito sai da ya kewa ayyuka tara daga ƙarfe 4 na yamma da ya da zuwa 6 na dare, sai da ya kai ƙarfe 12 dare yana ta kewaye ayyukan da ya bari, kuma ya zo ya tara kamar irin sa asibitin Hasiya Bayero ya yaba har tafi ya dinga wannan abu ya yi masa farin ciki saboda al'umma jihar Kano yanda yake kishin su, yake tiri-tiri da al'amuran su. Ban taɓa samun gwamnati wadda na ga mai girma gwamna baya bacci, kullum hankalinsa akan ayyukan al'umma yake irin Abba Kabir Yusuf. Wannan mun yi babban dace. Sannan na godiya ga Muhuyi irin ayyukan da mai girma gwamna ya bashi amana, mun ƙara yin dace. Daman can namu ne mai girma Madugu jagoran jam'iyyar NPP Kwankwasa shi ya fara bashi appointment, to kuma yanzu ya kuma dawowa. Wannan abu da Muhuyi yake abu ne na farin ciki, domin mun ji suka bare Abuja suna ta surutu cewar yaron nan ba zai bar mu mu sha ruwa ba a wannan jihar Kano, duk abin da muka tara ne ma zai ya ƙwace mana ya datse shi, sa suka tattara ina sai nasu suka koma Kaduna, daman can a can suke harkokinsu. Wannan amana da mai girma gwamna ya baka ka ƙara dantsewa. Dama akwai wasu ciyamomi na local government masu kashi a gindi suna ta tsoron yanda zuwanka jihar.
Ɗan siyasa Mustapha Muhammad Tinubu daga jami'ar NNPP. A kwanakin baya dai idan za a iya tunawa, kansiloli yankin karamar hukumar Gwale sun yi yunkurin dakatar da kakakin majalisar karamar hukumar Honorable Jibril Ma'azu bisa laifin tsayawa cak kan nauyin da ya rataya a wuyansa kamar yadda ya alkawari cikin rantsuwa da ya yi. Akan haka ne ma muka karɓi bakuncin matashi Mubarak Nuhu Ja'in da ke kare abin da kansilolin yankin suka yi kan wancan kakaki nasu.
Wannan ƙoƙari da kamsilolinmu suka yi cewar suka zo suka cire wannan sifika namu wanda yake na Ɗorayi. Wannan sifika namu na kamsiloli na Ɗorayi babu abin da ya yi, bai taimaki kowa ba, bai taimaki 'yan jam'iyya ba, bai taimaki hatta mutanen unguwarsa ba. Babu abin da ya yi a unguwar mu ta Ja'yan, babu abin da ya yi a unguwar Ɗorayi. Sunan cewar muna da kamsila, mutumin da idan ka kira shi a waya ma ba zai Daga ma waya ba. Mutumin da idan ya zo wucewa ta cikin al'umma buya yake yi saboda ka a gashi, to ya ilahi, ya za a ce wannan shine shugaba da ya cancanta a ce shine za a bi shi?
Amma idan za ku yi wannan batun, dama wai ana ganin kamar tunda ba jam'iyyar ku ɗaya ba, kamar dama hamayya ka iya giftawa.
Ka duba gaba harkar nan ta polio, duk wani immunization da ake yi a cikin unguwar mu ta Ja'in da unguwar Dorayi, wannan kamsila babu abin da suke yi in banda yan gandujiya da suke shigowa ciki, ba sa shigar da yan jam'iyyar adawa. To dama muna jiran wannan lokacin, kuma ine musu godiya da wannan ƙoƙari da suka yi out da shi.
Amma dan unguwar ku ne, ba a ce gaba ɗayan ku ne kuka rasa ba misali.
Ka duba ka gaba, akwai lokacin da naga an yi ruwan sama amma ba zai fito da motarsa ba, ya to yana ta tsallake tsallake, ya tsallake wannan kwata, ya tsallake wannan ruwa, duk saboda cewar kada ya bata motarsa. Amma suna ganin unguwar mu tana buƙatar cewar a zo a duba ta, tana buƙatar ci gaba, amma babu wani ci gaba ko da daidai da kankani ba su kawo mana cikin wannan unguwar ba.
Kun taɓa kai musu a rubuce cewa ga abubuwan da kuke da buƙata?
Haifaffen unguwar ne shi, ya san komai, amma duba da yadda na gani hatta na jikinsa yan uwansa bai taimaki kowa ba. To shi yasa muke godiya, kuma wannan ranar kwana ne ban yi bacci ba saboda farin ciki.
Mubarak Nuhu Jayan kenan a yankin karamar hukumar Gwale. Kafin mai sallama, Architect Yusuf Ali Yusuf na gayyatar al'umma zuwa ɗaurin aurensa ranar Asabar ɗin nan 5 ga watan Agusta da misalin ƙarfe 11 na safe, wanda za a ɗaura a gidan Alhaji Ali wanda ke titin Sani Bello a unguwar Gama a Brigade. Sanarwa daga Musa Ali.
Hangen dala ba shiga birni ba.
Amir Rabi Jayan da Abba Haruna Idris suka haɗa shirin kamar yadda aka ji a madadin Muzammil Ibrahim ya kasai da ke jagorancin mu a wannan ɓangare. Zaliya Kubi ke cewa huta lafiya.